Daga cikin tambayoyi da za mu ansa, akwai wanda yake tambaya yake cewa shin musulmi zai iya yin subscription, yana nufin ya biya kuɗi ya shiga a Caller User Group na wata coci da ya ambaci sunanta, ya ce don amfani da shi tsakaninsa da 'yan uwansa da abokanai, duk da cewa wanda ya shiga wannan tsari ana bawa ita wannan coci commission, to ya halatta yi haka? Ina jin wannan ansa ce da shi ma zai iya bawa kansa, watakila dai ya tambaya dan dai a ja kunnen wasu wanda suke yi. Duk wani abin da za ka shiga a taimaka ma wani abin da ya saba wa addinin musulunci, to kai ma kana da kamasho. Yadda ake ba wa ita wannan coci kamasho daga kudinka, kai ma haka ake baka kamasho daga zunubanta. Saboda haka duk abin da suke yi na laifuffuka, na saban Allah, na shirka da Allah a ciki, to kai ma kana da kamasho a nan. Allah subhanahu wata'ala ya hana mu taimaka wa junanmu akan abin da yake saban Allah ne da ƙetare iyakarsa. Wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Ba haka shiga cikin wannan tsarin da sunan wani abu da za ku yi amfani da shi kai da abokanka, wannan bai halatta ba. A sannan sai ya sake yin wata tambayar cewa musulmi zai iya amfani da turare wanda aka hada shi da alcohol a yayin sarrafa shi? Masu yin turaren suka rubuta abubuwan da suka hada wannan turaren da shi, suna rubuta cewa akwai alcohol a ciki. Alcohol da dukkan wani abu da yake sa maye, giya, malamai sun yi saɓani akan najasa ce ko ba najasa ba. Da yana magana akan tunda alcohol wani abu ne da yake sa maye, gashi kuma a cikin turare da sunansa giya, to in aka sa shi a jiki kamar an sa abin da ba mai tsarki a jiki ba, don haka tufar da ya sa kenan ba za ta yi sallah ba. Shine wannan shine dalilin tambayar. Malamai sun yi saɓani dangane da ita kanta giya, shin najasa ce ko ba najasa ba? Da yawa daga cikin malamai suna ganin najasa ce, don haka duk wanda ya sa ta a jiki ko ta taɓa jikinsa ko kayansa, tufafinsa, sai ya tsarkake in zai yi sallah ko zai wata ibada. Wani ra'ayin da dama daga cikin malamai ne. To amma akwai daga cikin malamai waɗanda suke ganin giya a karan kanta ba najasa ba ce, duk da cewa haramun ce. Kasancewar abu haramun ba shi yake nuna najasa ba ne. Don an haramta abu, wannan baya nuna najasa ne. Daga cikin masu wannan ra'ayi akwai Al-Layth ibn Sa'ad. Al-Layth ibn Sa'ad daga cikin manyan malamai magabata, wanda tsara ne na Imam Malik. Shi dai kawai mutumin Masar ne, Imam Malik kuma mutumin Madina. Haka nan akwai daga cikin waɗanda suke ganin wannan ra'ayi akwai malamin shi kansa Maliku ɗin, Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, wanda aka fi sani da Rabi'atul Ra'i, yana da wannan ra'ayi. Kuma daga cikin malamanmu na wannan zamanin akwai Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, akwai Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, duk suna da ra'ayin cewa giya a karan kanta ba najasa bace, ko da kuwa haramun ce. Dan haramta shan abu ba ke yake nuna ya zama najasa ba. Yanzu dafi ai an haramta musulmi ya ɗau dafi ya sha, amma dafi a karan kansa ai ba najasa bace. Saboda ka haramta abu ba shi yake lazumta zamansa najasa ba. Yana iya zama najasa haramun, yana kuma iya zama haramun ba najasa ba. Saboda haka ba giya a karan kanta ba najasa ba ce. Saboda haka dan an sa wani kaso na alcohol a cikin turare, wannan ba shi zai haramta amfani da shi ba, ba shi zai haramta amfani da shi ba. Wasu daga cikin malamai duk da suna da wannan ra'ayin na cewa ba najasa ba ce, sukan ce amma idan zai yi ka samu wanda ba a sa alcohol ɗin a jiki ba ka yi amfani da shi zai fi, ko da kuwa yin amfani da shi ba daidai ba amfani ne da najasa ba. Amma sukan ce in za ka nisance shi gaba ɗaya to zai fi, saboda Allah cewa yi fajtanibu, da ya tashi maganar giya Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan, sai ce fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ku nisance su don ku samu shiriya. So yana daga cikin nisantar abu gaba ɗaya ka daina ma amfani da shi. To wasu sukan faɗi haka, amma ba wai don suna ganin in an yi amfani da shi an yi laifi ba ko kuma an sa najasa a jiki. Saboda haka mutum zai iya amfani da wannan turaren ko da kuwa an rubuta hakan. Wannan mace ce ta rubuto take maganar cewa tana da miji, kuma mijin nan nata ya ƙara aure. To tun daga lokacin da ya ƙara aure sai daina kwana a gidanta. Amma da tana garin Azare ne, to yanzu ta dawo nan Bauchi, ta gina gidanta, kuma tana zaune a nan gidan. To ya daina zuwa inda take. Da farko ya yi mata hujja da cewa gidanta babu gate, babu toilet. To kuma yanzu ta samu ta gina toilet ɗin kuma ta sa gate ɗin, amma sati 2 baya zuwa. Sai ya yi sati 2 bai zo ba, in ya zo kuma ba zai wuce awa 2 ba ya bar gidan. To shi ne take tambaya ko ya halatta ta ce ya raba musu kwana, tunda take maganar cewa ita sabuwar shiga musulunci ce, ta so ta tambayi saki aka ce mata haramun ne. To shi ne take tambaya menene haƙƙinta a nan. A sanin duk wani namiji ne musulmi wanda ya auri sama da mace ɗaya, kowaccensu tana da haƙƙi a kansa, da wacce aka auro da wacce aka samu a gida, duk haƙƙoƙinsu ɗaya ne, babu wacce tafi wata haƙƙi wajen ciyarwa, tufatarwa, kula da lafiyarta da abin da kwananta. Duka haƙoƙinsu ɗaya ne. Kuma yadda za a tambaye ka akan haƙƙin wannan, haka za a tambaye ka akan haƙƙin waccan. Haka ba daidai ba ne don mutum ya sake sabon aure sai kuma ya sake sabuwar rayuwa da shi da iyalansa. Wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Waɗanda ba su san musulunci ba sai su zaci cewa ko musulunci ne ya ba wa shi namijin wannan cikakken 'yancin na ya abin da yake so. To daga nan sai su shiga sukan addinin, ko kuma waɗanda daman can jira suke su ga wani kuskure daga wasu musulmi su soki addinin, ko da kuwa sun san ma ba addinin ne ya ɗora wannan ba. Muna wani zamani da addinin ake caccakarsa ba daga waje ba kaɗai, har daga cikinsa. ‘Ya'yansa ne waɗanda suke ɗauke da sunaye na ‘ya'yan musulmi, amma da su ake amfani wajen caccakar shi kansa musuluncin da koyarwarsa, ko da ba kai tsaye ba. To amma abin da ake yi ɗin kusan daidai yake da an caccake shi kai tsaye, domin za a caccaki wata koyarwarsa a riƙa ganin kamar wasu matsaloli da ake fama da su a cikin al'umma wannan koyarwar ce ta haifar, tare da cewa akwai wasu dalilai can daban waɗanda su ne suka haifar da wannan matsalar, amma sai a kau da kai daga kan waɗannan dalilai a riƙa suka musulunci, wanda kuma wannan manufa ce wacce take shiryayya, tsararriya, ba wai wani abu ne da ake yin shi bisa kuskure ba, a'a, da ganganci da gayya ake yin sa. Don haka wannan abu da yayi ba daidai ba ne, matuƙar dai ba nushuzi kika yi ba. Akwai abin da ake kira nushuz, mace ta bijire wa mijinta. To in mace ta bijire wa mijinta, kamar mace da za ta yi yaji ko ta ce ba za ta zauna a inda mijinta ya zaunar da ita ba, to wanda ta sarayawar da kanta haƙƙinta. Don haka idan ba ta samu haƙƙinta na kaso rabon kwana ba, ko ba ta samu haƙƙinta na ciyarwa ba, wannan ita ta yi wa kanta, ba shi mijin za a zarga ba. To idan ya zanto ita wannan da take tambaya ba wai ta bijire wa mijinsa ba ne, in ta bijire wa mijinta ne ta ce ba za ta zauna a inda yake ba, ita inda ta zaɓa za ta zauna, ita gidanta take so ta zauna, to a nan ta sarayawar da kanta haƙƙinta. Sai dai idan shi ya amince mata ya ce na yarje miki ki je ki zauna a gidanki, in shi ya amince mata a wannan, to sauran haƙoƙinta suna nan, ba za su saraya ba. Amma idan shi ya ce ga inda nake so mu zauna da ke, ita ta ce wannan gurin bai yi mata ba, ko ya mata kaɗan, ko ba za ta zauna gurin da kishiyarta take ba, ita za ta je ta nemi gurinta daban, to a nan ba ta da haƙƙin da za ta buɗi baki Ta ce mijinta ya hana ta rabon kwananta ko ya hana ta ciyarwa, saboda ta zama nashiza, ta zama 'yar tawaye a gidan aure. Saboda haka idan har ita wannan da take tambaya ba tawaye ta yi wa mijin daga Azare ta dawo Bauchi ba, a'a, shi ya yarda da amincewarsa ya bar ta ta dawo, kuma daga baya yake ta yi mata wannan a sha ruwan tsuntsaye, to babu shakka yana da laifi a gurin Allah, kuma Allah zai tambaye shi akan abin da ya yi. Wannan shine ansar ita wannan, amma bai kai ki magana saki ba, domin saki wani abu ne mai munin gaske da shari'a ba ta fiya ba da ƙarfi a kansa ba, sai idan duka hanyoyin sasantawa sun kulle, a bi dukkan hanyar da za a samu sulhu bai samu ba, to shine kamar yadda Laraba suke cewa akhirud dawa'il kai lalas, shine ƙarshen magani, wato sakiya ita ce ƙarshen magani. An bi dukkan wani hanya, a wata hanya da za a samu maganin abin ba a samu ba, to shikenan sai a ɗauko wuta a sa a ɗan buda a ciki ya yi zafi a soka wa ciwo. To kaga wannan abu ne mai zafin gaske. So aka saki ba a karkata zuwa gare shi sai duka an bi duk hanyoyin da za a bi na aga an samu sulhu sun ci tura, to shikenan sai a ce in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi, in suka rabu kowa Allah ya hada shi da rabansa. Wanda yana tambaya, ya halatta ɗalibin ƙur'ani idan ya zo zai yi sallar tahajjudi ya riƙe alƙur'ani yana gani ko bai halatta ba? Ya halatta idan ya zanto ba ya da hadda kuma yana son ya tashi cikin dare ya yi sallah, kuma yana so ya yi bitar ƙur'anin da ya karantawa ko yake karanta, babu laifi don ya riƙe alƙur'ani ya yi sallar dare da shi. Wannan yana tambaya don Allah a yi masa ƙarin bayani lokacin da ya fi dacewa mutum ya yi azkar na safiya da kuma azkar na yamma, kuma in bai samu ya yi ba yaushe zai rama. Azkar na safiya ana yin sa ne daga sallar asuba. Zarar an yi sallar asuba, to daga wannan lokacin ana yin azkar na safiya har zuwa azahar. Idan mutum bai samu ya yi har zuwa azahar ba, to bayan azahar zuwa la'asar ma zai yi. Wato lokacin da aka fi so daga sallar asubahi har zuwa azahar, duk wanda ana kiran shi zikirin safiya. Idan mutum bai samu ya yi a daidai wannan lokacin ba har azahar ta yi, to zai iya yi har zuwa la'asar. Na la'asar kuma yana farawa daga la'asar har zuwa faduwar rana. Idan mutum bai samu ya yi ba, to ko da bayan magariba ma zai iya yi. Wannan su ne azkarus sabah wal masa da lokutan da ake yin su. Wannan yana tambaya yake cewa mutum ne yake ɗaukar kayan ɗan uwansa bai sani ba, sai wata rana ya ce masa, ina roƙonka ka yafe min duk abin da na yi maka. Sai ya ce ya yafe masa. Shin mala har da abin da ya ɗauka nan bai sani ba? Kai yanzu da kai ne a makwafin ɗan uwanka aka riƙa cutar ka baka sani ba, sai aka zo aka ce maka kaga zamantakewa dai tsakanin mutum da mutum za a ɓata wa juna, don Allah ka yafe ni. Sai ka ce ka yafe, daga baya kuma ka gano ashe duk an sassa ne ma kayanka, ya za ka ji? Wannan ba hanya ba ce ta neman yafiya, musamman ma idan ka taɓa haƙƙin wani. Akwai laifuffukan da mukan iya wa juna ba mu sani ba. Za ka iya yi wa mutum laifi ba ka sani ba, ko cikin tuntuɓan harshe kuna magana ka faɗi wata kalma da ransa zai ɓaci amma ya shiru bai gaya maka ba. To wata irin wannan ita ce kake neman afuwa a dunkule, tunda wani abu ne da kai ma baka san da shi ba. Amma abin da ka san kayi wa ɗan uwanka a ɓoye bai sani ba, shi a tunaninsa ba sanda kake neman afuwan nan ba zai kawo cewa kayi ta yi masa sane bai sani ba, ba zai kawo wannan a ransa ba. Saboda ba za ka saɗa ɗauka ce duk abin da na yi maka ka yafe min ba, shi kenan kuma ka ce ai ya yafe maka satar da kai masa. A'a, dole ne wannan haƙƙin ka bayar masa da shi, dole ne. Sai idan in ka bayar masa ya ce a'a ba ko bai riƙe na yafe maka, to shi kenan wannan yafiya ta yi. Amma batun ka mayar masa wannan dole ne. Wataƙila ka ce to ai garin in mayar masa ɗin, in na je na gaya masa na sace masa kaya ko na ɗaukar masa kaya bai sani ba, to wataƙila kuma wancan yafiyan ma da ya sai ya fasa. Ce a ashe kai haka zama da muke kenan, kana ta cuta ta. Wataƙila ba ya ce ba iyakarsu kenan ba, a shiga rikici. To gudun haka, yadda ka sata a ɓoye sai ka mayar masa a ɓoye. Kai ka san hanyar da kai ka sata bai sani ba, saboda haka kai za ka nemo hanyar da za ka mayar masa wadda ba zai gane ba. To haka haka, to shikenan ka kuɓuta, amma ba ka je ka nemi yafiyarsa a dukula ba, kuma shikenan ka ce ka ci banza. Wanda ya ce shi matafiyi ne, kuma garin da zai tafi, garin da zai tafiya garin iyayensa ne. To shin in ya je can, can ma zai yi ƙasar ne ko zai cika sallah? Mutum yana cika sallah ne a inda yake zaune, in mai iyali ne inda yake zaune da iyalansa. Ba wai zamantowar guri mahaifan mutum ba shine in ya je dole ya cika sallah, a'a. Idan a gurin yake a zaune, to shikenan zai cika sallah, ko kuma da iyalansa nan. Wato mutum ne a yana ya bar garinsu, ya bar ƙauyensu da iyalansa, ya je wani guri kuma can ma ya aure, yakan zo ƙauyensu inda iyalinsa yake, yakan koma kuma inda yake da zama da shi da iyalansa na biyu. To wanda duk inda ya je ba zai ƙasaru ba, saboda ko ina ya je ahalinsa suna nan. Inda duk iyalanka take, to ahalinka ne a gurin, amma ba iyaye ba. Saboda haka ko da iyayenka suna nan, amma kai ba nan kake zaune da iyalanka ba, ko kai ba nan kake zaune ba in kai goro ne, to wannan ba za ka yi ƙasar ba don iyayenka suna can, ba za ka yi ƙasar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama mahaifarsa Makka ce, amma in ya je Makka daga Madina ƙasar yake har ya dawo gida, baya cika sallah, duk da cewa nan mahaifarsa ce, nan ne iyaye da kakanni suke. Wannan yana tambaya game da sallar tarawihi, ya ce kowace kabbara sai an yi mata, kowace kabbara harama yake nufi sai an mata niyya. Wato da a ce zai raka a biyu ko huɗu a sallame, to yayin da ya tashi zai ƙara ci gaba da sallah sai ya yi niyya. Na'am, kowace raka'o'i, abinan raka'o'i da za ka yi biyu ko huɗu ko fiye da haka, ka yi sallama, niyyar su daban. Niyya shine sanin abin da za ka yi. Idan ka miƙe tsaye za ka yi kabbara harama, ka san me kake so ka yi, to wannan ita ce niyya. Ka san me za ka shiga, sallah ce ta tarawihi kake yi, saboda haka wannan ita ce niyyar. Ba wai wani abu ne ake furta shi da harshe ba, bare a buƙaci ka sake furtawa, ka sake furtawa, ka sake furtawa. Sanin abin da za ka yi shine niyya. Wannan kuma ana so ya zanto kana tare da wannan sanin tun daga farkon sallar ka har zuwa ƙarshen tarawihinka ko tahajjudinka. Zai zanto ka tashi za ka yi raka'a na biyu amma baka san mai kake mai za ka yi ba, to kaga baka da niyya kenan. Saboda haka kowace raka'o'i da za ka tashi ka yi, dole ne ka halarto a zuciyarka cewa kana nan dai cikin binan cikin tarawihi ko cikin tahajjudi kake. Wannan kuma yana tambaya akan suna Hanif, suna ne ko ba suna ba ne? Ka ce suna kuma ka ce suna ne ko ba suna ba ne? Ka ce suna Hanif kuma ka ce ba suna ba ne? Hanif suna ne, suna ne na Larabawa ma. Hanif ta macensa Hanifa, wacce ana Abu Hanifa ba. Hanifa ɗin ai mace ce, Abu ban Hanifa, namiji kuma Hanif. Hanif yana nufin wanda ya karkace wa barna. Saboda ka suna ne daga cikin sunaye na Larabawa da suke amfani da shi. In kana da wanda kake so ka sa ma wannan sunan, babu laifi don ka sa. Shin ya halatta mutum ya ba ma wanda ba musulmi ba zakka? Na'am, wanda ba musulmi ba ana ba shi zakka, ana ba shi zakka, amma ba wai don talaucinsa ba ko ƙarancin samunsa. Wato ba zai shiga cikin masakin alfuqara ba, ba wai dan yana cikin alfuqara ko almasakin ba, a'a, dan a ja hankalinsa, a jawo hankalinsa zuwa ga musulunci.
In kuma wanda ake tsoron sharrinsa ne, don a guji sharrinsa, shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa da cewa wal mu'allafati qulubuhum, da waɗanda ake rarrashin su, ake rarrashin zukatansu. Saboda haka shi kafiri ko yana da kuɗi, ko da mawadaci ne, amma ana tsoron sharrinsa, in ka raba zakka ana iya bashi, ko da ya fi kowa kuɗi. In ya zanto in an bashi wannan ɗan abin da za a bashi, za a rufe bakinsa, kuma sannan za a guje wa sharrinsa da cutarwarsa, to ana iya bashi. Saboda shi dalilin bashi ba talaucinsa ba ne. Dalilin bashi shine ta'aliful qulub, shine wal mu'allafati qulubuhum. Saboda haka su ma rukuni ne masu zaman kansu a cikin waɗanda ake bawa zakka, rukunan da ake bawa zakka guda takwas. Rukunan da ake bawa zakka guda takwas. To kafirai ko munafukai ko waɗanda ake ganin dai rashin basin zai sa su yi amfani da su a cutar da musulmi, to shikenan sai a basu. Saboda haka babu laifi idan akwai kafirin da ake tare da shi, aka san cewa in ana ɗan san masa wani abu na zakka, za a ja zuciyarsa zuwa ga musulunci, ko kuwa za a nisanci sharrinsa da muguntarsa, to wannan babu laifi dan an bashi. Haka nan ana ba wa kafiri sadaka, ana iya ba wa kafiri sadaka. Annabi yana cewa, Allah yana cewa laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shiriyar ka ba a hannun, shiriyar su ba a hannunka take ba, ba a kanka take ba, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Wannan aya ta sauka lokacin da wasu daga cikin sahabbai suke ganin shin za su iya ɗaukar sadaka su ba wa ‘yan uwansu wanda suke kafirai ba su musulunta ba. To shine Allah ya nuna musu shiriyar su ba a hannunsu take ba, don haka duk abin da suka yi dan Allah, Allah zai ba su lada. Shi yasa lokacin da mahaifiyar Asma bint Bakr ta zo Madina, ita bata musulunta ba, inna Abubakar ya sake ta suka rabu. To tana zaune a Makka cikin mushrikai, talauci ya dame ta, damuwa ta dame ta, ta taso ta zo Madina wajen ‘yarta Asma'u don ta taimaka mata. Asma'u ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga mahaifiyata nan mushrika ta zo daga Makka, tana son in taimake ta, yaya zan iya taimakonta? Annabi ya ce taimaki mahaifiyarki. Saboda haka dan an ɗauki wani abu an bawa wanda ba musulmi ba sadaka, ko an bashi kyauta, ko an bashi zakka dan a jawo hankalinsa, wannan babu laifi. Sai na Umar ya aika wa ɗan uwansa miki taguwa ta alhariri da Annabi ya bashi. Bayan ya bashi ya ga ya sa, sai na Umar ya ce, a Annabi ya ce da shi, ya kasa? Ai ban baka dan kasa ba. To shine ya cire ta ya aika ma wani ɗan uwansa da yake Makka mushriki bai musulunta ba, ya aika masa wannan taguwar kita. Saboda haka babu laifi a bawa wanda ba musulmi ba zakka idan har hakan zai taimaka wajen a jawo hankalinsa ko a guji sharrinsa. Ina ga sai mu bar tambayoyin haka nan, mu ci gaba da karatu.